Ni'imomin da kowane iri akwai, kun ga an ka ci bana ni'ima ga sunan ba a kowa abin nan ba, ba a san iyakar ni'imomin ba, Allah ɗaya ne san iyakacin su. Bayan haka nan.
فاكهين بما آتاهم ربهم ووقاهم ربهم عذاب الجحيم.
To su yan aljanna gashi kuna ji wanda ka so. Fakihin, wato su suna masu jin daɗi, ai mutalazzizina, wato suna masu jin daɗi bima atahum rabbuhum, ga abin da ubangijinsu ya ba su da shi. Ya ba su, atahum, wato suna masu jin daɗi ga abin da ubangijinsu ya ba su. Kun ga bayan wancan jin daɗi, wa waqahum, sannan Allah ya tsare su, rabbu ubangijinsu ya tsare su ga mi? Azabal jahim, azaba wutar jahim, wato ya tsare su, ya kare su. Kun gano? Wato kenan an samu su abin nan, shamaki, babu ruwansu da wuta, babu ita ma babu ruwanta da su. Bi ita'ihim, wato saboda ko da an ba su abin da an ka ba su, wa katin da tsare su, an ba su abin da an ka ba su na jin daɗi, sannan an tsare su. Ya an ce wato har ma akwai ko maganin wuta suna yi ko suna ta, kaga ai an rage. Amma ko ba ya an tsare su, sannan ga wannan har abada abada. Wa yuqalu lahum, sannan ya a ce musu in sun shiga, kulu.
كلوا واشربوا هنيئا بما كنتم تعملون.
Sai a ce musu kulu, ku ci. Wato ku tayi ku ta ci, ga nan ku ci abin da kuka son ku ci. Washrabu, sannan ku sha, ga abinci ga abin sha, kowane daidai wato cin mutum, ba a ci a raga. Kun gano ko? Bayan haka nan hani'an, kuna masu horanta ma rai, ay muhanni'ina, kuna masu abin horanta ma rai. Bima kuntum, don abin da kun ka zama an ba ku wannan, don abin da kun ka zama kuna aikatawa, kalila wanda aka dan. Kenan don bima kuntum ta'malun, don abin da kun ka zama kuna aikin zaman ku na duniya. Wato kenan aikin da aka yi na imani shine, kun ga a ce ku ci, sannan in ka ci cikinka bai, ba to ba ya canzawa, ya yi gudan ƙato, sannan ba a rihi, ba a tutu, ba a hitsari, ba a miyan, ba a barci, ba a majina. Wato wata halitta ce kurum wadda aka shirya ma mutanen aljanna. Allah ka samu cikin ta da rahama. Kun ga, kuna jin wannan? Wato a ci a sha, duk abin da kake son ka ci, komi kake so ka ci, aljanna akwai shi. Har da ma abin da ba ka sani ba, sai a sa ma tunanin so ne, a ce ifata, ifata, mutum ya ce me ka biɗa ba abin da an ka bashi ya sai. Sai a ƙara mai, sannan a ƙaro mai waɗannan ababe. Sannan kuma waɗannan ababen don abin da kuka zama kuna aiki ɗan kaɗan zaman ku na duniya, ku ci, sannan ga abin sha, ga abinci kala kala, ga kuma abin sha kala kala daban-daban, ba irin na duniya ba. Bayan haka nan.
متكئين على سرر مصفوفة.
Allah maɗaukaki ya ce,
وزوجناهم بحور عين.
To, in an ci abinci ba ana ɗan gincirawa ba? Ko ba gincirawa? Ba irin abincin duniya ba ne a ce in ka ci ana son ka ɗan motsa. To can babu cutar, ba duwa da kai duk ɗai. In ma kana so abincin, kana son ka ci abinci reram, ka ci, sai ka yi kwanci reram, abincin sai ya zazzalo ma in itace ne. Ka ɗora ci kana ka ƙoshi, sannan ka ci gincire, sannan ka ci duk yadda hake so ka ci, abincin shi zai taho. Ba sai ka tayi kayan noma ko ka yi kasuwanci ko ka yi kiwo ko ka yi aikin gwamnati ko kuma an yi cefane, babu wannan duka. In an ci mutaki na, sannan mutane yan aljanna suna wato kishingiɗe, suna gincire ala sururin, bisa ga wasu irin wato gadaje ko katihin ne, ba irin naku na duniya ba. Kun gane ko? Wato sururu gadaje da yawa, ba a san ko iyakar gadajen ba. Masfufa, ai musu sahu sahu. Inda yanzu aka kai mutum amarya da katifa 17 da gado, za a ce to ina ma zai, ko ba haka ba? To saboda haka kun ga wancan katihun, wato ga suna ai musu sahu sahu, ba'duha ila janbi ba'din, sashi ga gehen sashi, don da ake suka kwanta. Kun san an ce ko da kujerar matar aljanna wato ta kai mil 3.
Mil 3.
Kujerar ya aljanna ba? Kujera kawai ta zama.
Ta kai mil 3.
Kilomita 4 kenan. Allah ka ba mu.
To amma dai ba su ciki ta ko.
To, matahi. Sannan wa zawwajna, Allah ce sannan kuma bayan ga wannan ni'ima, Allah ya ce mun ba su wasu mata babu biyan sadaki kuma. Nan Ba a yadda ka kusanci mace ba, wato ba an kama sadaki ka biya ba, ko da hira da ita kake yi a ce ku ɗan zauna kusa da kusa, balle ka ɗauke ta da mota ko mashin, bata zan halalin ka ba ka ɗauke ta da mashin ku yi ta gudu. Kun gano ko? In an kai wata kwana ta dahe ka, babu biyan sadaki, wannan ba daidai ba ne. Ko ka ɗauke ta da mota tana dibin ka cikin mota kana dibin, alhali ba a riga an ka ɗaura muku aure ba. Wannan nan sai ka wahala sannan za ka samu mata.
Ƙwarai.
Amma can lahira basuwa kawai ake yi. Kun gane ko?
Ƙwarai.
Kowane mutum a gwargwara masa, ai ƙurana an wato abokan zamansu, bi hurin, da wasu irin mata masu wato fararen ido, ainu sannan kuma manya. Mace komi kyawunta in ta yi ƙananan ido,
ta rage.
Ta rage. Kun gano? Saboda haka sannan in idanun mace sun ka zama jawur. Ya daidai? Idon namiji aka son su yi ja in yi tsawa a hirgita, amma ita in ta yi ja ido to komai kyawunta kuma ta rage. Saboda haka masu manyan ido sannan kuma masu fari ciki, izamul auyin, wato masu manyan manyan ido. Asani ha ko masu kyawu. Kun gano ko?
Ƙwarai.
Shine na ta faɗin haka nan. Kowa ce na ga muku kamar tulu.
Na ruwa ba.
Eh? Nan nasu kowa ce ya yi girman abin nan.
Mashaya.
Sannan wanda suke haka suke juddadun. Kun san da mutum ya aure mace ɗan nonon ta faɗi sai ce bari ya ɗauko wanda bai waɗi ba, ko ba haka kuke yi ba?
Ƙwarai.
To can babu canzawa, ko shi haka ne yake. To ga wata ni'ima kuma wadda yake tana gaban waccan. Lokacin kira ai? Ta ana kato aljanna ba a son a bari. Ta bismillah ar-rahman.
والذين آمنوا واتبعتهم ذريتهم بإيمان ألحقنا بهم ذريتهم وما ألتناهم من عملهم من شيء، كل امرئ بما كسب رهين.
To wannan ita aya ɗin nan ga ta ba ta da yawa, amma ga ta da yawan sharhi.
Ƙwarai.
To sannan kuma na da kyau a saurari karatun da ke ciki. Kada mutum ya zan bai karanta da 'ya'yansa addini ba. Wanda duk an ka ba 'ya'ya ba ba shi 'ya'ya ba sai don ya karantar da su addini. Da haka biyan kuɗin makaranta da kula da yaran da ke zuwa karatun addini, kula da su ga uwayensu ya fi kula gare su da komai cikin duniya. Kun gano?
Ƙwarai.
Babu abin da za ka yi ma ɗanka duniya irin ka sa shi makarantar addini ya san karatun addini shi amfana da shi, sannan duk abin da zai sannan ya tafi yi. Kun ga masu ɗaukar 'ya'ya suna ba kahurai wajen duniya ba su da hankali.
Ƙwarai.
Ko ka ga mutum na da inda da hankali mai wannan, to bai da hankali. Domin ku saurara ku ji. Wallazina amanu, Allah ya ce waɗanda sun kai imani, wattaba'atuhum zurriyatuhum, sannan zuriyarsu ta bi su bayan sun imani, sannan ‘ya'yansu sun ka zo sun kai imani. Bil ifradi, ay fi ma'ad, wato ana karanta da mufrad ifradi, ay as-sigar wato wal kibar, manya da kanana duka wanda sun ka biyo. Wa sawa'un, ba bambanci, kanu minan nasabi, ku saurara ku ji. Wannan ‘ya'yan na nasaba ne wanda ka haifa da wato da kunkurunka, aw minar ruhi, ko ko ‘ya'ya ne wato na abin nan, na wanda ka karanta su a ilimi. Kun ga kenan inda ake karatun addini duka, to da wanda ke karatun da kuma wanda ka saurare gaba ɗai, wato su wanda ka karatu ga wani ko ƙarƙashin wani ko sauraron karatu, su ma za su zama cikin iyalin mai karantarsuwa. Ay talamizul alim, wato almajiran abin nan, almajiran malami duka, bi manzilati auladi, suna matsayin ‘ya'yansa. Kun gano ko?
Ƙwarai.
Wanda ke zuwa makaranta ga malami mai karantarsuwa, to waɗannan masu zuwa karatun nan suna matsayin ‘ya'yansa na cikin shi. Kun gane ko?
Ƙwarai.
Bal a'a, hum aqrabu ilaihi huna, wato a nan ma wanda ke zuwa wurin karatun mai karantarsuwa, to in ‘ya'ya ne ba su zuwa wurin nan, to masu zuwa karatun nan sun fi ‘ya'yansa. Kun gano ko?
Ƙwarai.
Ai mimman huwa min nasaba, to sun yi bisa ga wanda an nasaba kawai. Wato kenan kun ga wannan Kada ya zan ba ka karantar da 'ya'yanka ba. Don haka mutum yawan da ka yi 'ya'yan da ka haifa, to ka karantar da su ko ka ɗauki nauyi a karantar da su. Gakka yi sakaci ga wannan, ka ɗauki duniya kawai. Wannan ba ƙaramin kuskure ba ne. Kun gano? Mutum ya zama yana ai ba da miliyan kaza ko 100,000 kaza, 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 50,000, dubu kaza ga abin da ya shafi da duniya duka kawai. To mutum ya bar wanga na gehen Qur'ani da gehen ilimin addini kuskure ne. Kun gano ko? Saboda haka in ka karanta da 'ya'yanka, kana da karatu ka karanta da 'ya'yanka, to ga irin darajar da Allah zai baka. Sannan in ba ka karanta da 'ya'yanka ba ka bar su, to akwai matsala tsakaninka da su, don za su kai ƙararka gaban Allah. Ƙala fil Jamal, wato ya faɗa cikin Jamal, shi tafsirin Jamal, wani tafsiri dai shi kuma sunan shi Jamal. Wato ciki ne aka ce irin abin ga da masu ɗariƙa ke yi, wato suna faɗuwa. To shi ne ciki wannan littafi ya ce wanda sun ka fara wannan abin mutanen Musa Samiri. To wa yulhaqu bi zuriyati, ana riskar suwa a haɗa su cikin zuriya mina nasabi ta dangantaka. Az-zuriyatu bi sababi, zuriya ita ce wadda ta wani abu, ba ku da dangantaka amma wani abu ya sababa sun zama zuriyarka. Wa huwal mahabba, shine soyayya. Fa in kana ma'a akhadhul ilmi, in ya za akwai amsa ilimi gare ta, amalin, ko kuma ana zo ana koya mata aiki ga addini, kanat ajdaru. Wannan 'ya'yan nan, wato zuriyar da suka zo ana karantar da su ko ana koya musu aiki na addini, sun yi zama haƙiƙa ga 'ya'yan mutum mai karantar da su bisa ga 'ya'yansa na haihuwa, in su bai koya musu addini ba. Kun gano ko? Wannan ya nuna kenan idan mutum na da ilimi ya fi karantar da 'ya'yansa, wato ya karantar da wasu kawai, to wato 'ya'yan ya yaci da su. Saboda haka ɗiyan wasu a ɗiya nai. Don sun ka ta lahira babu ilimin addini, sun ka mutu babu ilimin addini, waɗanda ya koya ma ilimin addini ko ya koya musu aiki sun ka biyo, to su an nashi, su abokan zaman shi cikin aljanna banda 'ya'yansa. Fata kuna zuriyati alfada, saboda haka waɗanda aka karanta su ko aka koya musu aikin addini sun ka bi, sai ya zama zuriya ta fa'ida. Ka zuriyatul walada kenan, kamar zuriya ce ta haihuwa. Amma kuma bi imani, wato waɗanda sun ka bi uwayensu da imani, bil kibari, in manya ne sun ka imani. Kenan ɗiyan mutum in ya zama sun bi shi ta hanyar imani, wa min al'aba'i, ko kuma in 'ya'ya ne ƙanana, fi sigari, in suna ƙanana. Wannan kenan ɗiyanka mai, in ka koya musu addini sun ka biyo ka, to kuna tare. 'Ya'yanka 'yan ƙanana, in ka koya musu addini, to ko da dai da a wannan lokaci, to su sun zama musulmi. Don haka 'ya'yan mutum baligai in sun bi musulunci, uba yana musulmi sun ka bi, to suna nan tare da uban. 'Ya'ya 'yan ƙanana in dai uba na musulmi, suna nan matsayin su musulmi. Kun gano wannan ko? To su ko waɗannan alhaqana bihim zuriyatun, za mu riska musu zuriyarsu. Saboda haka duk wanda adda 'ya'ya ya koya musu addini da musulunci sun ka san Allah, sannan ko yana da almajirai karantar da su ga da aka kaza, kullum ana karatu da su, kullum ana karatu da su suna, to ranar alkiyama gaba ɗaya da mai karantar suwa da wanda ke sauraron karatu, Allah zai haɗa su gidan aljanna. Kun gano wannan? Akwai abin da ya kai wannan?
Babu.
Ya almazakuri na Allah haɗa mu gidan aljanna cikin sauƙi babu hisabi. Ya almazakuri na wanda an ka ambata fil jannati, a cikin aljanna. Fa yakununa fi darajatin, wato su ƙananan, wato 'ya'ya da aka koya ma addini ko almajiran da aka karantar suwa, suna zamowa cikin daraja waɗanda ke karantar da su. Wa in lam ya'malu bi ma'alin, ko da bi amalin, ko da ba su yi aiki irin nasu. Kun gane ko? Takarmatul aba, wato dan girmama uwaye, kamar ya bi ijtima'il auladi ilayhim, saboda kenan wato haɗuwar 'ya'ya gare su, su ma haka. Saboda haka kun ga wannan karatu, wani malami ya ce ka je ka yi ta tunani. Saboda haka don da an ce alhaqana bihim zurriyatin, saboda haka in an tafi lahira, don musulmai masu imani 'yan aljanna za su haɗu da Annabi Adamu gaba ɗaya. Kun gano ko? Nan yana da wato abin nan da girma, to za a kai kowa daidai girmansa, kuma shekaru guda. Sannan kowa zai tashi bisa ga yanayin shi. Kun gano wannan? To sannan wato su kuma annabawa waɗanda manzanni waɗanda sun ka, annabawa da manzanni suka karanta su sun ka bi su, to duk ma za a haɗu. Sannan kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake shi ke da sauran jama'a duk waɗanda an musulmi masu imani, su kuma duk suna ƙarƙashi ne. Sannan su ko malaman da ke karantar suwa duka, wanda sun karantar suwa duka, su kuma za a haɗa su gaba ɗaya, a haɗa duka gaba ɗaya, wato ya zama wato daraja Sai cikin gidan aljanna. Kun gano wannan karatu? Sannan kuma a game wajen Annabi Adam, wato uban kowa. Allah shi gafarta mana.
Amin.
Da haka fal aba, wato kenan sami wal aba, uwaye, mislu aulad, su ma kamar 'ya'ya ne. Yulhaquna bil abna, wato ana riskar da 'ya'ya, ana riskar da uwaye ga 'ya'ya fil jannati, a cikin gidan aljanna. Takrimatan lil abna, wato dan girmama 'ya'ya salihina, waɗanda salihai. To yanzu wanda ya ce bai ɗaukar matakin 'ya'ya ne ya koya musu addini, suna zama salihai?
Ina.
Da haka dole uwaye su ɗauki matakin koya ma 'ya'yansu addini. In uwaye sun ka koya ma 'ya'yansu addini, sun ka ɗauki nauyin karantar da su da kula da su, to ko da uwaye darajar su bata kai ta 'ya'ya ba, Allah zai kawo uwaye nan ya haɗa da 'ya'yansu ya zama darajar su guda. Kun gano wannan? Ashe kenan ana samun wannan ta wannan gehe da wannan gehe, amma da sharaɗin abin na imani. Kun fahimci wannan shi ma? Saboda haka a kula. Ruwiya abin na an da ba an rawaito daga ɗan Abbas radiyallahu anhu, in kana al-aba'u arfa'u darajatan, in ya zan uwaye sun kai ɗaukakar daraja, inda duk masu imani ne, rafa'a Allah abna, sai Allah maɗaukaki ya ɗaga darajar 'ya'ya su kai ga uwayensu.
Allahu akbar.
Kuma kowa na son ya ga 'ya'ya ne, zuriya ta cikin aljanna, ko ba mai so?
Kowa na so.
Fal aba'u, wato uwaye, dakhilu fi ismi zuriya, sun shiga cikin zuriya. Saboda haka kenan uba in ya 'ya'ya ne aikin ƙwarai, to 'ya'ya ne sun ka bar shi da aikin ƙwarai, to za a, in dai ga imani, za a haɗa su. In 'ya'ya sun kai aikin ƙwarai, uba bai aikin ƙwarai kamar 'ya'ya ba, to 'ya'ya, wato su kuma uwaye za a kai su ga 'ya'yansu. Kun gano ko? Da haka an ce zuriya, uwaye suna shiga, 'ya'ya na shiga. Kun gane ko? Fi ismi zuriya, ka qauli ta'ala, kamar zancen Allah maɗaukaki da ya ce, wa ayatul lahum, abin da a aya ga mutane, anna hamalna zurriyatahum, wato mu mun ka ɗauki zuriyarsu, fil fulki, a cikin jirgi, mashhuni, abin cikawa. Saboda haka tun da haka ne, yanzu da an ce an ɗauki zuriya a cikin jirgi a cikin abin cikawa, to da wane ne? Mu ne an ka ɗauka? Waɗancan mutane ne, wacce zuriyar mu kenan, waɗancan su bayin Allah na ƙwarai duka, ɗiyan annabin Allah. Don haka kowane mutum ka bi shi ɗa jika ne ga annabin Allah. Babu wani mutum wanda yake ba jika ne ga annabin Allah ba, sai dai in ya lalace.
Ƙwarai.
Kun gane ko? Shine wanga kenan. Saboda haka wa ma alatnahum, wato abin nan, min amalihim min shay, wato Allah ya ce kuma su 'ya'ya ba mu rage musu kyakkyawan aiki don mu ƙara mu uwaye, ba mu rage aikin uwaye mai kyau don mu ƙara mu 'ya'ya. A'a, ay yuzadu fi amalil aulad, a ƙara cikin aikin 'ya'ya, a ɗebo aikin uwaye ƙara ma 'ya'ya, ba a yin haka nan. Ko kuma a ɗibi aikin uwaye sa ma 'ya'ya, ko a ɗibi aikin 'ya'ya ƙara ma uwaye. A'a, aikin uwaye daban, aikin 'ya'ya daban, amma kuma za a kai su wato wannan matsayi guda. Kullu mri'in bima kasaba rahin, wato kowane mutum ya zama jingina ga aikin da ya yi. Kowane mutum ya tafi lahira kamar ya zama jingina ga aikin da ya yi. Min amalin khairi, in dai aiki alheri ne, saboda haka sai aiki alheri sai ya fanso shi. Aw sharri, in kuma sharri ne, shikenan sai a bai can, wato babu abin da ke hidda shi. Rahinin, ay marhuna, abin jingina, yu'khadhu bi sharri, wato yu'khadhu bi sharri, ana kama shi da sharri, shikenan. Wa yuja abin nan, kun gane ko? A kama wanda ya mugun aiki, sai a kama shi a ce to a sa shi can cikin aikin shi ya zan jingina, to ina aka wanzo shi? Akwai mai wanzo shi? Babu. Wa yujaza bil khair, sannan za a sakamako da alheri. Ai inna rafa'u darajatul abna'i, wato daga darajar 'ya'ya, bil aba, da uwaye, wal aksi, ko a daga darajar uwaye da 'ya'ya, fil jannati, a cikin aljanna, la yakunu illa bil imani, ba a samu haka sai da imani. Wani irin imani? Istiqlalan, kuma istiqlali, sannan kowa da imaninsa nasa na kanshi. Ba a sa uba aljanna wato don imanin ɗanai, ba a sa ɗan aljanna don imanin uban shi. Amma ana in uba ya yi imani da aikin ƙwarai amma ɗan na da imani, to sai Allah ya daga darajar ɗa ta kai ga, wato ya je ga babansa. Haka nan in uba na da imani, ɗa ya yi imani da aikin ƙwarai, sai a ɗauki uban nan a kawo ga abin nan. Amma da sharaɗin istiqlalin, kowa na da imani, min kulli fardin, ga kowane mutum guda. Kun gano? Fala yadkhulu ahadul jannata bi imani ghairi, babu wani mutum guda da ke shiga aljanna don imanin wani. Kun gano? Saboda haka kowa ta kai ne yake yi. Wa rafa'u darajati wa ikmalaha bil ghairi. Wato daga darajar da ake ko kammala ta da wani, inna ma huwa fil a'mali, wannan ga aiki ne baka kawai. Wajen aiki ɗaya ne aka yi, kun ga ma ba rage aka ba, ƙarawa ake yi. Wa fil hazin, a cikin littafi mai suna Hazin, kullu mri'in ay kafirun, kowane mutum kenan kafiri, bima kasaba, ga abin da aikata, min amalin shirki, na aikin shirki, rahinun, ya zan jingine, wato za a ci a ɗaure shi. Ay murtahinun bi amali, wato za a jingine shi da aikin shi, shikenan har abada abada, fin nar, a cikin wuta. Wal mu'minuna la yakunu murtahina, wato murtahina, amma su masu imani ko mai imani bai zama wa jingina ga aikin shi.